Don mu tunatar da junanmu abin da ya shafe mu a addini. A yau a Najeriyance a watan Zulqa'ada. Na jin a Najeriya yau 7 ne suke cewa. Yawwa. Mun san daidai inda aka je aka dawo za a koma inda aka fito. Da haka mun fi gamsuwa da 8 ga wata ne. 8 ga watan Zulqa'ada, hijira shekara 1447. 25 ga watan Afrilu shekara 2026 a kalandar 'yan uwa ma'aikata masu karɓan albashi. Muna gode ma Allah da ni'imomin da ya mana, gashi yau an samu ni'ima mai yawa. Muna roƙon Allah ya ƙara mana ni'imarsa, ya kuma tsare mana wacce ya bamu, ya sa ya zama mai albarka a gare mu. A ci gaba da karatu ma wannan littafi mai albarka, Sharhu Lamiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. A yau za mu tashi darasi na 11 insha Allah, in ban manta ba. Karatunmu na satin da ya wuce mun kammala bayani ne dangane da bayanin malam akan Ahlul Bait, cewa shin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna cikin Ahlul Baiti ko ba sa ciki. A ƙarshe dai bayani ya tabbata cewa matansa Ahlul Baiti ne, haka ne ko? Sannan son makusanta na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ibada ce, tunda umarnin Allah ne. To dukkan wani aiki na ƙwarai ko aiki na ibada, yin tawassuli da shi kuma ya halatta. Haka ne ko? Wani ta ce gaɓar ƙarshe da malam ya rufe cewa wa tawassulu bil a'mali saliha mashru'. Tawassuli da ayyuka na ƙwarai halas ne a musulunci. Wanda wannan abu ne da yake a tabbace. Idan ka karanta ko da misali hadisin waɗancan mutane uku a ƙarƙashin tafsirin ayan wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda malamai suke ambatowa, wanda suka fita bayan gari suka shige kogon rami, kogo ko kogo, lokacin da hadari ya taso, Allah ya turo dutse ya rufe bakin kogon. Ba ku manta ba ai da me suka yi tawassuli Allah ya fitar da su? Ayyukansu na alkhairi. Ko ba haka ba ne? Kowanne ya yi tawassuli da aikin alkhairi. Ɗaya tawassuli da biyayya ga iyaye, ɗaya ya tawassuli da muraqaba, jin tsoron Allah a ɓoye, haka ne ko? Da kuma ya yi tawassuli da cika alƙawari da riƙon amana saboda kuɗin wancan ma'aikaci da ya riƙe masa kuma ya juya masa. To kaga waɗannan dukkaninsu sun yi tawassuli ne da al'amal as-salihah. Ƙarshe me suka samu? Al-makhraj. Sai Allah ya fitar da su. Da haka tawassuli da aikin ƙwarai halas ne. Da haka mutum yana iya yin tawassuli da azumi, ya yi sadaka, ya yi ayyukan alkhairi, ya yi tawassuli da su ya nemi mai buƙata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya mana dace, ya biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi. To sai malam yake cewa wa likullihim qadarun wa fadlun sati'un, lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Kowanne, wa likullihim, kowanne cikinsu. Yanzu malam ya koma bayani dangane da falalar sahabbai jumlatan. Dama ai muna magana akan falalar sahabbai ne, sannan sai aka bijiro da wannan batu dangane da mas'alar Ahlul Bait, ko ba haka ba? To shine yake cewa wa likullihim, kowanne cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da qadar, yana da wata martaba da daraja. Ina fatar mun fahimta. Yana da wata daraja da girma, wa fadlun, da kuma wata falala, sati'un, wacce take a bayyane, shine sati'. Ina fatar mun fahimta, ay wadihun bayyinun.
Wanda da ka gani ka sani kowanne yana da falalarsa wanda yake shahararre ne ya bayyana akan irin wannan daraja. Asalin saƙi kamar shining, haske ne wanda yake abin nan yake haskawa. Ina fatar mun fahimta. Da haka amma Abubakar ne Siddiq a cikinsu duka shi ya fi kowa daraja. To kaga anan yana son yayi bayani dangane da muhimmanci da falalarwa Sayyidina Abubakar ne Siddiq. To wannan shine bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To sai lillah, abinda malam ke nufi shine dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lahum qadarun, suna da wata girma, wa fadlun, da daraja. Haka ne ko ba haka ba? Kowannensu yana da wata girma da daraja da Allah ya bashi. Kama bayyanahu fima taqaddam, kamar da muka yi bayani a abin da ya gabata a baya. Malam ya bayani akan falalar sahabban Annabi a dunkule, haka ne ko? Sai ce walakinna siddiqu, walakinna siddiqa. Da yawa sun ɗauka Abubakar ɗin shine sunan. Ina fatar mun fahimta. Wannan kuma laƙabi ne, alkunya ce. Ina fatar mun fahimta. Amma asalin sunansa Abdullahi ne, Abdullahi bin Uthman bin Amir. Malam ya ce huwa khairuhum, shi yafi alkhairi cikin sahabbai, wa afdaluhum, shi yafi daraja alal itlaq, a sake ba ƙaidi, ma'ana gaba ɗaya babu wani limitation. Ina fatar mun fahimta, shine al-itlaq, babu wani ƙaidi. Yace wa zalika bi ijma'i kulli man yu'taddu bi ijma'ihim. Wannan kuma ya tabbata ta hanyar ijma'i na dukkan wani cikin malamai wanda ake la'akari da ijma'insu, ana ɗaukan su a matsayin malamai ne da suka kai su yi ijtihadi kuma a karɓa. Ina fatar mun fahimta. Eh, sun kai wannan martabar, sun kai wannan darajar, sun kai a lissafa su cikin malamai, to sun faɗi wannan. Yace la yukhalifu fi dhalika ahad, ba wanda yake saɓani akan cewa Sayyidina Abubakar ne Siddiq shi fi daraja cikin sahabban manzon Allah. Yace wa qad dalla ala dhalika nususun kathira, nassoshi, dalilai masu ɗimbin yawa sun tabbatar da haka, sun yi nuni akan haka. To anan malam zai koro mana wasu daga cikin nusus ɗin ko nassoshi da suke tabbatar da cewa lalle Sayyidina Abubakar ne Siddiq shine mafi daraja a cikin sahabbai. Minha, daga ciki, hadithu Amr bin al-As radiyallahu anhu. Amr bin al-As anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha, shi bai tafi ba da kansa, ya naɗa kwamanda. To sai ya naɗa Amr bin al-As ya zama kwamanda. Ina fatar mun fahimta. A wannan yaƙi da ake kira Ghazwatu Zati Salasil, sunan yaƙin ne, wajen yaƙin da aka yi yaƙin shine Zatu Salasil. Wannan yaƙi an yi shi ne shekara ta 8 bayan hijira a watan Jumadal Akhira. Wata Jumadal Akhira, shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya aika Amr bin al-As, yana cikin manyan sahabbai masu daraja, Darda yana cikin su, cewa su rinƙa yin azumi 3 a kowane wata, su rinƙa yin sallar walha, kuma su rinƙa yin witiri a dare kafin su yi bacci. Shi Abdullahi bin abin Amr bin al-As, afwan, ba wancan Abdullahi bin Amr bin al-As, wannan kuma Amr bin al-As. Na fatar mun fahimta. Ala ayyi halin, Annabi ya aika shi da ya ce ba'athahu ala jaysh. Ala ya zama shine mai kenan, shine commander. Ina fatar mun fahimta. Kuma tarihi ya tabbatar cewa sahabbai sun yi nasara a wannan sariya ɗin, a wannan yaƙin. Muka ce an tafi a watan Jumadal Akhira, shekara ta 8 bayan hijira. To aka tafi yaƙin Zatu Salasil. Qala Amr bin al-As ya ce fa qultu fa ataituhu, sai na taho wajen manzon Allah.
Bayan an dawo yaƙi. Fa qultu, nace masa, ayyun nasi ahabbu ilayk? Cikin mutane duka wa ka fi so? Ina fatar mun fahimta. Yayi wa annabi wannan tambayar, wa ka fi so a cikin duka mutane? Qala Aisha. La ilaha illallah. Annabi ya ce Nana Aisha matarsa. Ina fatar mun fahimta. Fa qultu, shi Amr bin al-As ya ce a'a, minar rijal, a maza ya Rasulullah. A maza nake tambaya, amma ta kan amma aka rawa kallah ko a maza ya Rasulullah. Qala fa qala, sai annabi ya ce abuha, in a maza ne babanta. Waye babanta? Abubakar ne Siddiq. To kaga wannan ya tabbatar da falalar sai na Abubakar. Annabi ya lissafa shi cikin mutanen da ya fi so, ya fi ƙauna. Qultu, Amr bin al-As ya ce sai na sake tambaya, thumma man, sai kuma wa? Qala thumma Umar bin al-Khattab. Sai kuma Umar ɗan Khattab. Fa'adda rijalan, sai annabi ya lissafa wasu mazaje bayan wannan. Amma a nan shi ya taƙaita akan guda biyun nan. Amma ce bayan Umar kuma ya faɗi wasu, shine fa'adda rijalan, ya kuma ambaci wasu mazaje daban game da zaka samu a wasu ruwayoyi ɗin. To kaga wannan ya tabbatar cewa Abubakar ne Siddiq yana cikin wanda annabi ya fi ƙauna, sai Umar, ko da wanda ba su so sun ƙi. Ina fatar mun fahimta. Yawwa. Sai ya ce wa annahu sallallahu alaihi wa sallama huwa alladhi ikhtarahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama lil hijrati bi suhbatihi. Wa annahu sallallahu alaihi wa sallam, wa annahu radiyallahu anhu, kuma shi Abubakar ne Siddiq Allah ya ƙara masa yarda, huwa alladhi ikhtarahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, shine dai wannan da annabi ya zaɓa sallallahu alaihi wa sallama lil hijra, dan hijira, bi suhbatihi, tare da shi. Shi annabi ya zaɓa ya zamanto wanda za su yi hijira tare, ya masa rakiya. To kaga wannan zaɓin kaɗai ya isa ka gane cewa me annabi yana matuƙar ƙaunar sayyidina Abubakar. Yana da dama ya tafi shi kaɗai, tunda Allah ya faɗa masa wallahu ya'simuka minan nas. Darasi na tauhidi ko imani da malamai suke kawo a nan shine al-akhdhu bil asbab. Duk da annabi yana da dukkan kariya, to amma kuma ya nemi mai abokin tafiya, ya nemi jagora, ya nemi kaza, ya nemi kaza. Shine fassarar at-tawakkul wal akhdhu bil asbab. Fahimna? To annabi ya tafi da shi, ya riƙe shi a matsayin abokin tafiya. Wa atlaqa Allahu ta'ala alaihi sifata suhba, sannan Allah ya masa itlaqi na sunan siffa ta abota. Allah ya ambace shi kai tsaye cewa shi abokin manzon Allah ne. Da haka siffa ta as-suhba, abota, shi kaɗai ne Allah Maɗaukaki ya faɗa masa wannan a cikin dukkan sahabbai. Qala ta'ala, inda Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. A daidai a wannan tafiyar da manzon Allah ya zaɓe shi ya raka shi tafiyar, tafiya ta hijira, a wannan tafiyar ce kuma Allah ya tabbatar cewa lallai shi Abubakar sahibin manzon Allah ne. Aka ce ya faɗa masa, Allah ya faɗa masa wannan yaushe? Lokacin da yake kafirai suka iso daidai gharu Thawr, inda annabi ya nemi mafaka, shi da sayyidina Abubakar suka zo suna dube-dube. Har sai na Abubakar yake cewa da wani zai leƙa ƙarƙashin ƙafarsa da ya gan mu. Sai ne annabi yake cewa kar ka damu, ya za su yi da mutum biyun da Allah shi ne cikon na ukunsu. Haka Allah yana tare da ni. Da haka sai Allah ya tabbatar da wannan, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To kaga wannan ya tabbata cewa Allah ma ya yarda da abota na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wa Da Sayyidina Abubakar Siddiq. Kaga wannan ma falala ce babba da daraja ta Sayyidina Abubakar. Shi kaɗai ne ya samu wannan daraja a cikin sahabbai. To bayan wannan ga wasu hadisan da suke sake tabbatar da darajar Sayyidina Abubakar. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito, inji Abdullahi ibn Abbas, fi maradihi alladhi mata fi, a wannan jinya rashin lafiyarsa wacce a ciki Allah ya masa cikawa. Annabi ya fito asibun ra'sahu bi khirqatin, ya ɗaure kansa da wani ƙyalle. Ya nuna cewa yana jin tsananin zafin ciwon kai. Annabi ya ɗaure kansa da ƙyalle, ina fatar mun fahimta. Sai ya fito, faqa'ada 'ala al-minbar, ya hau kan mimbari ya zauna mimbarinsa. Fahamidallah, ya gode wa Allah, wa athna alai, yayyabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, me zai kenan? Khutba. Sai ce innahu laysa minan nasi ahadun amanna alayya fi nafsihi wa malihi min Abi Bakrin bin Abi Quhafa. Annabi ya ce innahu, yadda al'amari yake, laysa minan nasi ahadun, babu wani mutum ɗaya daga cikin mutane, amanna alayya fi nafsihi wa malihi, wanda ya fi yi min baiwa da dukiyarsa da rayuwarsa, ma'ana ya mallaka mu, ya bani kyauta, ina fatar mun fahimta, na kansa, ya zamanto ya amfane ni a bisa karan kansa, sannan dukiyarsa ma ta amfane ni sama da Sayyidina Abubakar Siddiq ɗan Abu Quhafa. Alman anan na alminna, na atiya, ina fatar mun fahimta, ba alman wancan na gori ba, na minna, ina fatar mun fahimta. Babu wani a cikin mutane da ya fi ainihin wato amfanar da ni da kansa da dukiyarsa sama da Abubakar. Kaga wannan confirmation ne daga manzon Allah cewa lallai annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa sai Abubakar ya amfane shi. Yace da rayuwarsa da dukiyarsa sun yi matuƙar amfani a gare ni. Sai ce walau kuntu muttakhidan minan nasi khalila, da zai yiwu na riƙi wani cikin mutane a matsayin khalil, a matsayin badaɗi, a matsayin masoyi na ƙarshe, lattakhadtu Ababakar Siddiq, Ababakrin khalila, to tabbas da Abubakar ne zan riƙa a matsayin ma khalil. Sai ce walakin khullatul islam walakin khullatul islam afdal, sai dai abota da soyayya ta musulunci ita tafi. Khulla anan na mahabba da suhba, ina fatar mun fahimta, ko ka ce ukhuwa. Khullatul islam ai sadaqa ko ukhuwatul islam, ko ka ce mahabbatul islam afdal. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin, shine khulla din, sadaqa, suhba, mahabba, dukkan wata abota da ƙawance da soyayya da aka ƙulla a duniya, matuƙar ba a gina ta akan tsoron Allah da biyayya ga Allah akan addini da halin kirki ba, za ta rikide ta koma ƙiyayya ranar alkiyama. Kuma wallahi ku da soyayya aure ne ka ƙulla da matarka ba akan addini da imani da halaye na kirki ba, ya zama wata buƙata ce ta rayuwa ta daban, wallahi sai kun adawa da juna ranar alkiyama. Da haka ka so wani aboki, ka so mata, ka so wani ɗan takara, ka so waye, Ya zamanto an gina ƙaunar ce da soyayya akan me? Son Allah. Da haka manzon Allah ya ce khullatul Islam afdal. To kaga dalili ne yasa Annabi ya ce da zai yiwu, me dalili? Ya ce saboda shi ɗin Allah ya riƙe shi a matsayin khalil. Inna Allah takhadhani khalila kama takhadha Ibrahima khalila. Yace saboda ni Allah ya riƙe ni a matsayin khalil ɗinsa kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Ai Alƙur'ani Allah ya faɗa mana wa takhadha Allahu Ibrahima khalila. To yadda Allah ya ƙirƙi Annabi Ibrahim a matsayin khalil, ni ma ya riƙe ni a matsayin khalil. Da haka ba dama kuma ni na riƙi wani a matsayin mai khalil. Yasa ya ce da zai yiwu ai hakan to da Abubakar ne. To amma ku sani abota da ƴan uwantaka ta musulunci ta fi komai daraja. Innamal mu'minuna ikhwa. Sai manzon Allah ya ce suddu anni kulla khawkhatin fi hadha masjid. Ku rufe min duk wata ƙofa wacce take cikin wannan masallaci. Akwai ƙanana ƙananan ƙofa, in ka ga babun saghir kan nafiza al-kabira shine khawka. Akwai ƙofofi wanda sa ƙofan wane, ƙofan Abubakar, ƙofar Umar, ƙofar kaza, ƙofan kaza a masallacin. Sai ce a rufe kowace ƙofa wacce take shigowa cikin masallacinsa, ghaira khawkati Abi Bakr, banda na Abubakar, shi kaɗai ne ba za a rufe ba. Haka kaga wannan ya nuna cewa wane ne yafi kusanci da shi? Abubakar. Sannan ciki akwai tabbatar da cewa wanda zai gaje shi shine wa? Abubakar. Da haka ya ce a rufe duk wata ƙofa da take shigowa masallacin nan banda ta Abubakar, shi kaɗai kawai za a bari. Wannan me yake nuna? Darajar Sayyidina Abubakar. Gashi manzon Allah ya ce ya kai darajar da zai iya zama khalil ɗinsa. Ina fatar mun fahimta. Sannan gashi ya ce a bar ƙofarsa shi kaɗai, kada a rufe, amma a rufe kowa. Wannan yana sake tabbatar da martabarwa Abubakar ne Siddiq. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa yarda da daraja. Hadisi na gaba da yake nuna darajar Sayyidina Abubakar ne Siddiq shine hadisin Abu Darda, ɗaya daga cikin manya-manyan alƙurra, makarantan Alƙur'ani, wanda Annabi ya ba su shaida cewa in kana so ka san Alƙur'ani kamar da Allah ya saukar, ka je gare su. Abdullahi bin Mas'udin, Ubay bin Ka'ab, Abu Darda, sai Salim Maula Abi Hudhaifa. Ka duba, Salim maula ne fa. Me maula? ‘Yantaccen bawa, bawa ne da aka ‘yanta shi, amma ya shiga darajar waɗannan manya-manyan sahabbai masu girma, Abdullahi bin Mas'ud, Abu Darda, Ubay bin Ka'ab. Me ya kai shi wannan martabar? Alƙur'ani. Inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah yakan ɗaga darajar wasu da Alƙur'anin nan, a ƙasƙantar da wasu a dalilin Alƙur'ani. Ya samu daraja da martaba a dalilin Alƙur'ani. A matsayinsa na bawa ya shigo sahun manyan sahabbai a dalilin ne Alƙur'ani. Allah ya ba mu Alƙur'ani ya zama mai albarka. Abu Darda yake cewa ƙala, ya ce kuntu jalisan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ina zaune wajen sayyidina, ina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a zaune, iz aqbala Abu Bakr. Kawai sai ga sayyidina Abubakar ya fuskanto mu, ya taho, shine aqbala ko ya fuskanto, ma'ana ya taho inda Annabi yake. Akhidan bi tarfi thawbihi, yana riƙe da gefen tufafinsa. Ya san mutum yana sauri ya kama gefen rigansa ko mayafinsa ya riƙe. Hatta abda an rukbatihi, har sai da gwiwarsa ta bayyana saboda yadda ya ja wannan rigar ko kuma mayafin. Ina fatar mun fahimta. Har sai da gwiwarsa ta bayyana. Wannan ya nuna ya taho ne cikin mai yanayi na sauri.
Saboda ka san yanayin wannan rigar ko mayafin da ya kai ƙasa, in ba ka riƙe shi ba, me zai faru? Haka in ka saka jallabiya, ka san yadda kake irin tafiyar da kake, in ba haka ba, yawwa, a lafiyance za ka sha, zai sha riƙe ka yanzun nan. Sai ga mutum ba sa ya ba ya yi kwatun bi, in ji mutanen lafiya. Ka san kwatun bi ko? Malam abin nan, shugaban ɗauke-ɗauke, ka san kwatin bi ko burma? Har su lafiya kenan. Allah ya sa mu dace. Wato mutum ya juya irin ya yi tumble, shine kwatin bi ɗin ai. Ba ka san wannan Hausar ba. Allahu akbar. Ka shiga lafiya sosai ka koyi karatu. Malam sai ya ce, Abu Darda ya ce, faƙala Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yana hango sai na Abubakar ya taho a irin wannan yanayi, sai ya ce wa sahabbai, amma sahibukum, amma mutuminku, abokinku, ɗan uwanku Abubakar, gashi nan yana tahowa, faqad ghamara, haƙiƙa ya shiga matsala. Shine ghamara, yana cikin damuwa, ya shiga cikin matsala. Saboda me? An ce a labarin fuska, labarin zuciya, kuma kusantarsa da annabi matuƙa, duk abin da ya same shi annabi zai gane. Annabi yana gano ganin shi ya ce sai na Abubakar yana cikin matsala. Asalin ghamara shine mutum waqa'a fi shidda ko rama bi nafsihi fi shiddatin ko fi shada'id, mutum ya shiga matsala. Abubakar yana cikin damuwa, amma bari ya zo mu ji me matsalarsa. Fasallam, sai na Abubakar ya iso sai ya sallama. Wa qala, sai ce da annabi sallallahu alaihi wa sallam, inni kana baini wa baina ibn Khattab shay, tsakanina da Sayyidina Umar mun ɗan samu wata matsala, mun samu wata damuwa ni da Sayyidina Umar. Fa asra'tu ilayhi, sai na yi sauri na tafi inda yake na same shi. Thumma nadimtu, na yi nadama akan abin da ya faru. Fa sa'altuhu an yaghfira li, na roƙe shi ya yafe min abin da ya faru. Fa aba alayya, ya ƙi yafe min. Fa aqbaltu ilayka, wannan dalilin ne yasa na taho inda kake ya Rasulullah. La ilaha illallah. Sai na Abubakar hankalinsa ya tashi. Ka kalli mutanen kirki, matsala ta haɗa su, dukkaninsu sun san matsayin juna, amma shi Umar ya san Abubakar ya fi shi daraja, amma tawali'u ta sai na Abubakar ya sa ya bi shi, ya je ya roƙe shi gafara. Kaga ya nuna sai na Abubakar mutum ne mai sauƙin hali, mai sauƙin kai. Sai na Umar kuma kowa ya san mutum ne mai zafi, sai ya ce yaƙi. To tun da yaƙi, ina ne zai tafi? Sai wajen manzon Allah, nan ne ƙarshe. Eh, an zo Supreme Court ko? Manzon Allah sai ya ce, faƙala yaghfirullahu laka ya Aba Bakrin. Allah zai yafe maka sai na Abubakar. Kai, Allah ya yafe maka. Ya faɗa sau uku. In ma shi bai yafe ba, Allah ya yafe. La ilaha illallah. Yaghfirullahu laka ya Aba Bakrin. A nan ne malamai suke yin istinbati dangane da matsalar da take faruwa yau. Kaga mutum matsala ta haɗa shi da ɗan uwansa, ya zo ya roƙe shi gafara, ya yafe masa. Kaji mutum ya ce ba zan yafe ma ba. Wani ma don ta'addanci zai ce wallahi ko ƙabarinka na ci da wuta, wallahi bal bal ma saboda masifa shi ba zai yafe ba. Ana yin haka ko ba a yi? Ana yi, ana yi.
Da wannan malamai suka tafi cewa Sheikh Al-Munajjid ya yi ishara a irin wannan maganar a littafinsa Uridu an Atuba Walakin. Idan ka nemi ɗan uwanka ya yafe ma wani abu da ya shiga tsakanin Allahu lakum wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wala ya'tali. Kaga Allah sai da ya ja kunnen mu kar mutum ya rantse cewa ba zai yafe wa ɗan uwansa ba. Allah ya ce ku yafe, in ma ka yi rantsuwar, in ji Annabi, ka yi kafara ka yafe. To kaga maganar ta tabbata a nan, ina fatan mun fahimta. Sai da Umar ya ce ba zai yafe ba, ya taho wajen manzon Allah, tunda ya ce nadimtu. Dama babban abin da ake buƙata shine mutum ya yi nadamar laifinsa, ya yi da na sani, ya nuna laifi ne ya yi. Wannan kiraye-kirayen sallah a nan ne? Eh? Ya nuna nadamar abin da ya aikata, ya roƙi gafara. Saboda haka mu daina irin wannan ikirarin, mutum ka ce ba zan taɓa yafewa ne ba. Wani kai in ka ga kabarin mutum na ci da wuta, komai ko da Fir'auna ya taho fadar manzon Allah. To sai Umar ɗin shi ma sai ya yi nadama. Mutane kala-kala ne. Akwai sallallahu alaihi wa sallama ya tama'ar. Annabi yana ganin Umar kawai sai fuskarsa ta fara canzawa. La ilaha illallah. Sahabbai suka ce sukan gane fushin manzon Allah ne ta hanyar mai fuskarsa ta canza, ta yi ja. Ya ta'ammar ay ya taghayyar. Umar na shigowa yana sallama kawai sai fuskar manzon Allah ta fara canzawa. Hatta ashfaqa Abubakar, har sai da sai na Abubakar, fassaran farko, sai da ya tsorata, ya ji tsoron abin da ya gani a fuskar Annabi. Ya ce kar wata masifa ta sauka akan Sayyidina Umar saboda abin da ya gani. Ka kalli mutum mai imani irin wani, amma laifi ne, amma kana tausayawa ma wanda ya ma laifin. Amma mu ne fa. Wannan shine fassarar farko, ya ji tsoro na abin da zai faru, ko ashfaqa, ya fara tausayawa Umar akan abin da zai biyo baya. Kaga duk dai yana nuna mai kamala da karamci da ƙarfin hali, irin halin kirki na Sayyidina Abubakar. Hankalinsa ya tashi. Umar yana ganin fuskar Annabi ta canza, fajatha ala rukbatayhi, sai ya durƙusa akan gwiwoyinsa, ya kafa gwiwoyinsa biyu a ƙasa. Faƙala, ya ce, ya Rasulallah, wallahi ana kuntu azlam. Ya ce, ya Rasulallah, wallahi ni ne na fi zalunci, ni na fara. Sukan ce albadi azlam, ai wanda ya fara shine fi zalunci. A ya Rasulallah, a wannan abin da ya faru ni ne na fi kowa laifi, shine kuntu azlam, ni na fi laifi ya Rasulallah. Ya faɗa marratain, so biyu. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kawai manzon Allah sai ya faɗi darajar Abubakar, ya ce inna Allah ba'athani ilaikum, ku tuna Allah Maɗaukaki ya aiko ni gare ku a lokacin da ya aiko ni, faƙultum kadhabta, kuka ce da ni ƙarya nake, haka ne ko ba haka ba ne? Wa ƙala Abubakar sadaqa. Sai na Abubakar ne ya ce abin da na faɗa gaske ne, ya yarda da ni. Tun kafin na, saboda sai na Abubakar shi ya fara musulunta a wajen manzon Allah, sai na Umar daga baya ne ya zo ya musulunta. Kaga shine yake tuna masa cewa aqdamiyya asbaqiyya na Abubakar, cewa Abubakar shine fa na farko farkon wanda ya karɓi musulunci na a hannuna. Wa wasani bi nafsihi wa malihi, ya taimaka min da kansa da kuma dukiyarsa. Bayan ya yarda da ni, ya amince da ni, ya yi imani da ni tun a karon farko.
Sannan ya ba da rayuwarsa wajen kare ni, ya ba da rayuwarsa wajen taimaka min na isar da saƙon Allah. Hakanan dukiyarsa ta amfane ni wajen isar da saƙon Allah zuwa ga mutane. Shine almuwasa, taimako, ya taimaka min. Fahal antum tariku li sahibi, shin za ku ƙyale min abokina ko ba za ku ƙyale shi ba? Ma'ana kar wanda ya kuskura ya takura ma Sayyidina Abubakar. Kaga wannan gargaɗi ne, ba za ku ƙyale shi ba duk da wannan karamci da ya yi da wannan martaba da ya samu, menene kuma zai sa ba za ku ƙyale shi ba? Da haka ba na buƙatar wani ya sake takurawa Abubakar. Shi ne abin da Annabi yake so ya faɗa musu. Kar wani ya sake shiga hurumin Sayyidina Abubakar, kar wani ya sake matsawa Sayyidina Abubakar. Annabi ya maimaita sau uku, sau biyu. Abu Darda ya ce fama uziya ba'daha, tun daga nan ba wanda ya sake cutar da Sayyidina Abubakar, ko magana mara daɗi ba wanda ya sake faɗa masa. Annabi ya ce don me za ku matsa masa? Don me za ku matsa wa Abubakar? Wannan yana nuna me girma da darajar Sayyidina Abubakar a wajen manzon Allah. Abu Darda ya ce tun ranan ba wanda ya sake matsa wa Sayyidina Abubakar, saboda manzon Allah ya gargaɗi mai gauni cewa a ƙyale shi, kar wanda ya sake damunsa, kar wanda ya takura masa, kar wanda ya cutar da shi. Me yasa? Ya ce tun karon farko ya yarda da ni, ya yi imani da Allah da manzon Allah. Sannan ya ba da rayuwarsa da dukiyarsa wajen hidimar addinin Allah a daidai lokacin da ba kowa ba ne ya yi hakan. Haka ya samu darajar da in ji manzon Allah kar wanda ya kuskura ya sake taɓa shi. Kaga an samu masa me? An samu masa kariya, immunity. Ya samu me? Ya samu immunity. Allah ya sa mu dace. Wa an Abi Hurairah, cikon wannan a wata ruwaya Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ma nafa'ani malun qat, babu wata dukiya da ta amfane ni wajen aikin addinin nan, ma nafa'ani malu Abi Bakrin, irin yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfane ni. Ba a yi wata dukiya ba a duniya da ta amfane ni irin dukiyar Sayyidina Abubakar. Fa baka Abubakar, Sayyidina Abubakar sai ya fashe da kuka. Dama na Aisha ta faɗi mutum ne mai taushin hali, mutum ne wanda zuciyarsa ba ta da ainihin wato ƙarfi. Ko Ƙur'ani yake karantawa kuka yake. Sayyidina Abubakar sai ya fashe da kuka. Wa qala, ya ce da manzon Allah, hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah, ai da ni da dukiyata duk naka ne, duk na mallakar ka ne. Ma'ana na baka kaina, na baka dukiyata. Saboda hidimar me? Saboda hidimar addinin Allah. Yadda ake cewa da kai da kaya duk mallakar me? Shi ne kaɗai wanda kusan sau biyu yana ɗebo dukiyarsa baki ɗaya ya kawo manzo Allah ya ce ga su a je a yi aikin addini. Me ka bar wa iyalinka? Ya ce Allah da manzon Allah. A duk sahabbai ba wanda ya taɓa yin wannan sai shi. Komai da komai da ya mallaka ya dawo ya kawo ya miƙa, shi kaɗai ne. Allah Maɗaukaki ya ƙara masa daraja. Sannan wa qaddamahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama lis-sala, annabi ya gabatar da shi dan yayi wa mutane sallah, lis-salati bin nas, yayi wa mutane sallah, ma'ana ya zama limami fi maradihi sallallahu alaihi wasallam, a wannan jinyar tasa. Wa hadha taqdimun lahu radiyallahu an, wannan gabatarwa ce gare shi, ma'ana ɗaukaka darajarsa ce. Wa tafdilun ala sa'iri sahabati, da kuma nuna fifikonsa akan sauran sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'in. Allah ya ƙara musu yarda. Taqdim Muqaddama, gabatarwa, an gabatar da shi, an ɗaukaka shi, an ɗaga darajarsa. Tafdil, an nuna fifikonsa akan sauran sahabbai. Domin manzo Allah ya ce ka je, shine hadisin da zamu karanta yanzu, wanda kusan maybe sai zamu iya yin tsaya a kansa. Ku umarci Abubakar yau mutane sallah. Bayan sai na Abubakar, a cikin sahabbai mutum biyu ne suka wuce gaba, Annabi ya bi su sallah. Da sai na Abubakar da ɗaya sahabin wanda har malaman tauhidi, malaman tarihi suke kiransa Imamun Nabi. Waye wannan? Su biyu ne suka yi jagoranci sallah a gaban manzon Allah. Annabi yana da rai suka yi limanci. Sai na Abubakar, sai Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf shine har suke kiransa Imamun Nabi. Yayi limanci, Annabi yana bayansa sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar mun fahimta. Allah maɗaukaki ya sa mu dace. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: مرض النبي صلى الله عليه وسلم فاشتد مرضه. النبي ya rashin lafiya, kuma rashin lafiyan ya tsananta. Faqala, sai ya ce: muru Aba Bakrin falyusalli bin nas. Allahu akbar. Ku umurci Abubakar yau mutane sallah. Ka kalli irin wannan daraja. Muru Aba Bakrin. فقالت عائشة رضي الله عنها: إنه رجل رقيق. Ce mutum ne mai wato mai ainihin taushin zuciya. Idza qama maqamaka, in har zai tsaya a matsayinka, ya hau kan inda kake sallah ya zama liman, shine qama maqamaka. Idan har zai tsaya a matsayinka ya je ya zama limamin mutane, lam yastati an yusalli bin nas, ba zai iya wa mutane sallah ba. Me dalili? Saboda kuka zai rinjaye shi, ba zai ma iya sallar ba. Kaga shaidar da Aisha ta bayar akan mahaifinta, ta ce saboda mutum ne mai taushin zuciya. Ƙur'ani kaɗai idan yana karantawa, ta ce baya iya controlling kansa, kuka yake yi. Annabi ya ce: muru Ababakrin falyusalli bin nas. Ya sake maimaitawa. Wannan ba fa shawara ce ba, shine abin da Annabi yake so ya faɗa. Ba shawara nake nema ba, oda ce, umarni ne. Ku umarci Abubakar ya je wa mutane sallah. Da haka wannan oda ce kawai, instruction ne. Da haka ba maganan wani abin nan, da haka ya je ya yi sallah kawai. Fa'adat, sai ta sake maimaitawa. Ina fatar mun fahimta. Ta sake faɗan cewa babanta fa, tana faɗan saboda ta san shi a matsayin mahaifinta, mutum ne mai taushin zuciya, ba fa zai iya ba in ya tsaya a gaban mutane ya yi musu sallah a madadinka, a matsayinka, ba zai iya controlling kansa ba, kuka zai ta yi. Annabi ya sake maimaitawa, muri, a nan sai ya koma kanta, muri Ababakrin falyusalli bin nas. Ki je ki umurci Abubakar ya mutane sallah. Kaga ya nuna umarni ne, no going back. An riga qudiya al-amru alladhi fi yawa. Fa inna kunna sawahibu Yusuf. Annabi ya ce ku ne mutanen Annabi Yusuf. Ma'ana mata mutanen Annabi Yusuf, saboda su suka sa shi a me, a damuwa. Yana nufin ku da ku mutanen Annabi Yusuf. Su suka tura shi a matsalar da sai da ya ce asijinu ahabbu ilayya. Ba mata ba ne. Inna kaida kuna azim. To da haka Annabi yana nufin cewa ku kuna da rauni. Ina fatar mun fahimta. Kuma kuna iya jefa mutum cikin matsala. Da haka dai ya je ya yi sallah. Fa salla bin nasi fi hayatin nabi Da haka yayi wa mutane sallah, ya jagorance su a matsayin imam a rayuwar Annabi. Annabi na da ransa kuma ya zama limamin mutane. Kaga wannan ya nuna me? Ya nuna girman darajar Sayyidina Abubakar. A ce Annabi yana da ransa kuma ya zama liman. Wannan bayan nuna darajarsa, nuna cewa shine me? Shine wanda zai zama khalifa, zai biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin mu yayi ko? Mun samu minti nawa? Mu tsaya a nan? Kusan hadisin nan na Abdullahi bin Zam'a da na Abdullahi bin Mas'ud duka suna jaddada matsalar limancin Sayyidina Abubakar ne ga mutane. Da haka maybe bari mu ɗauki wannan na Abdullahi bin Zam'a, ya fito da maganar fili. Wa an Abdullahi bin Zam'a qal lamma istu'izza bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Istu'izza shine lokacin da rashin lafiya ya tsananta ga manzon Allah. Ina fatar mun fahimta. Ishtadda maraduhu, lokacin da rashin lafiyansa ya tsananta, au ghalabahu maraduhu, ko rashin lafiya ya tsanani a kansa ya rinjaye shi. Abdullahi bin Zam'a ya ce wa ana indahu fi nafarin minal muslimin, ina tare da manzon Allah cikin wasu jama'a na musulmi, mu wasu jama'a, ina cikin jama'a da suke kusa da shi. Da'ahu Bilalun ila sala, sai ga Bilal ya zo ya kira Annabi zuwa sallah, cewa lokacin sallah yayi a zo a yi sallah. Dama yana cikin al'adar Bilal, in ya kira sallah mutane suka haɗu sai ya shigo ya kira manzon Allah. Ya haka ya shigo ya kira shi cewa an fa haɗu a zo a yi sallah. Faƙala, sai Annabi ya ce muru man yusalli bin nas, ku umarci wanda zai wa mutane sallah ya musu sallah, ma'ana ku umarci wani ya yi musu sallah. Fa kharaja Abdullahi bin Zam'a, sai ga Abdullahi bin Zam'a ya fito. Fa idza Umar fi nas, sai tarar da Umar yana cikin mutane wanda suke jiran sallah. Wa kana Abubakar ghaiban, a lokacin Abubakar baya nan, baya kusa. Fa qultu, Abdullahi bin Zam'a ya ce sai na ce ya Umar qum fa salli bin nas, ka tashi ka yi mutane sallah. Tunda ya ga babu Abubakar kuma ga sai na Umar a zaune, sai ce kai ka yi wa mutane sallah. Fataqaddama, sai na Umar sai ya wuce gaba. Fa kabbara, ya kabbara. Falamma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sautahu, da Annabi ya jiyo muryan Umar yana sallah. Wa kana Umar rajulan mujhiran, tun ne mai sauti, mai girman murya, shine mujhir. In ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake bin da daddare ya sanar da Sayyidina Umar yana sallah, har ya ce da shi muryarka ta yi yawa, ka rage. Abubakar ya ce kai ko muryarka ta yi ƙasa da yawa, ka ƙara. Da haka shi mutum ne sayyitan. Ina fatar mun fahimta, shine mushiran a nan. Mutum ne mai murya wadda muryarsa take da girma. Ƙala, da Annabi ya jiyo shi, faƙala, sai ya ce fa aina Abubakar, ina Abubakar yake? Na jiyo Umar yana wa mutane sallah. Ya aballahu zalika wal muslimun, ya ce Allah da musulmi ba su yarda da haka ba. Ya aballahu zalika wal muslimun, da Allah da musulmi ba su yarda da wannan ba. Yace ba zai yiwu ba, Abubakar yana da ransa wani ya zama limami. Fa ba'atha ila Abi Bakr, sai ya aika aje a kirawo Sayyidina Abubakar. Fa ja'a ba'da an salla Umar tilka sala, ya taho bayan Umar ya riga yawa mutane wannan sallar. Da Abubakar ya zo fa salla bina, sai sake maimaita wa mutane sallah. Eh, Annabi ya ce bai yiwu ba, dole Abubakar ya dawo. Wacce ya zama nafila, eh wala an yi rubokin wacce. Wannan bai saka gane girman sai na Abubakar ba. Annabi ya ce ya aballahu zalika. Allah bai amince da haka ba. Allah bai yarda a yi haka ba. Abubakar yana da ransa, wani ba zai zama limami ba. Da haka dole a nemo Abubakar ya zo ya mutane sallah. Kuma sai da aka maimaita sallar. Wannan yana cikin dalilan da ya sa malamai suke cewa in ka yi sallah kai kaɗai ka zo ka samu ana jam'i, sai ka yi me? Sai ka shiga. Ina fatar mun fahimta. Sai ka maimaita wannan sallah. Da kuma bayanan da suke kawowa dangane da abubuwa da suke mas'ala na fiqhu a ƙarƙashin wannan mas'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa mu dace. Allah ya mana jagora, ya kuma tabbatar da mu akan imani da musulunci har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Sai mu tsaya a nan insha Allah. Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu kammala bayani game da falala da darajar Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Kamar yadda malam ya ce dukkan sahabban manzon Allah masu girma ne, masu daraja ne, amma Sayyidina Abubakar ya fi su daraja. Wannan shine sharhin da yake mana don mu gane lallai tabbas ya fi su kuma daraja. Ina fatar mun fahimta. Allah ya ƙara masa girma da daraja, ya ƙara wa dukkanin sahabbai daraja da ɗaukaka. Muna roƙon Allah ya ƙara mana son su, ya tabbatar da mu akan son su da kuma imani da abin da suka amince su ma suka yi imani da shi har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna roƙon Allah ya yafe mana kurakuranmu. Wannan sanarwa ce ko? Cewa insha Allahu Sheikh Muhammad Muhammad Sarki zai gabatar da muhadara ta musamman ranar Litinin bayan sallar magariba a masallacin ƙofar Malam Ismail, Masjidus Sahaba, ko can masallacin Malam Ismail, ƙofar Malam Ismail. Kuma ya saka wa muhadarar take hidima wa addini. Allah ya ba mu ikon yi wa addini hidima. Kun ga dai yadda su Sayyidina Abubakar suke hidima wa addini, har annabi yana alfahari da hidimarsu. Shi shi kaɗai ne ya kwaso dukiyarsa kakakau ya zo ya ba wa addini. Kuma ku kalli faɗar da yawa Umar a kan me abin da ya yi wa Sayyidina Abubakar na ɓacin rai, kuma cikin abin da yake tunatar da shi shine me dukiyarsa, babu wata dukiya da ta amfane shi, ai ba shi karan kansa ba ne, wajen me amfanar addinin nan. Da haka wallahi duk wannan bulus da muke ci yau a addinin nan, sai na Abubakar ni Siddiq da Nana Khadija, dukiyarsu ta taka muhimmiyar rawa wajen yi wa addinin nan hidima. Yasa har gobe suna cin garaɓasar wannan addini. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zama masu yi wa addini hidima. Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon yin haka. هذا أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو.